To kaji, har yanzu dai ƙasar Nijar tana cikin tsilla-tsilla na hare-hare da take ganin cewa za a iya kawo mata a koda yaushe daga makwabciyar ƙasarta, wato dai kuma wacce ta rene ta, wato Faransa. Bayan da ta haɗe tsakaninta da su kansu ƙasashen nan guda biyu, wato dai Mali da kuma Burkina Faso da ita kanta Nijar ɗin a cikin gamayya irin ta ƙungiyar AES, wanda ake ta samun waɗansu saɓanin ra'ayyuka, musamman ma kuwa 'yan kwanakin nan da shi kansa wannan shahararren mawaƙin na Najeriya ya waƙa Dauda Kahutu Rarara, wanda hankalin mutane ƙwarai da gaske ya karkata akan Dauda Kahutu Rarara akan kuma mulkin gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin. Wannan lamari dai yana ta faruwa ne a dangane da yanayin yanda ita kanta gwamnatin mulkin soja take ci gaba da cin kasuwarta ba tare da wai ga abin da makiya suke faɗa a kanta ba. Wato dai gwamnatin shi kansa Muhammad Abdulrahman Bazoum, gwamnatin Abdulrahman Tchiani. Lalle babu shakka Abdulrahman Tchiani shine wanda yake ci gaba da gudanar da mulki a matsayinsa na sojan ƙasar Nijar, wanda kuma ya kwaci mulkin daga hannun Muhammad Bazoum, wanda kai ta kawo yanzu haka 'yan jam'iyyu waɗanda da suke suma suna da mukami a cikin gwamnatin demokaradiyya su ne suka koma waɗansu ƙasashen ake zargin cewa suna ɗaukar nauyin waɗansu 'yan ta'adda suna kawo wa ƙasar Nijar ɗin hari, wanda waɗansu mutanen daga gefe suke kallon abin ta wani ɓangare, wanda suke kallon cewa ai irin waɗanda suke ɗaukar waɗannan nauye-nauye fa akwai ƙasar Faransa, sannan akwai ƙasashe waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Nijar. Ta dai ƙasar Nijar yanzu ta tara maƙiya. Za mu iya cewa masoyan ƙasar Nijar yanzu kusan ƙasashe uku ne. Ƙasa ɗaya ce babba a cikin waɗannan ƙasashe, sauran ƙasashen kuma duk na Afirka ne kuma su ma ƙananu ne. Za mu iya kallon cewa ƙasar Rasha tana matuƙar soyayya ga ƙasar Nijar tunda yanzu ita ce allon rantsuwarta. Tana ganin cewa ƙasar Rasha ita ce ta tsaya mata ba a yaƙe ta ba lokacin da ta yi juyin mulkin, inda a lokacin ƙungiyar ECOWAS ta ce dole sai ta yaƙi ita kanta ƙasar ta Nijar, wanda kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine nan shugaban ƙungiyar ta ECOWAS, wanda a daga bisani al'amarin ya zo ya lalace bayan shigowar ƙasar Rasha, wanda ta ce za ta goyi bayan ƙasar Nijar kuma za ta ɗaure mata gindi da makaman yaƙi, wanda kowa sai ya ja baya. An san wace ce ƙasar Rasha, an san kuma me ta taka har ta takali faɗan ita kaɗai a sauran ƙasashe irin su Faransa, wanda kowa sai ya ja baya. Faransa ma ta ja bakinta ta shiru, su take yi wa ƙasar Nijar ɗin zagon ƙasa, take ta yi mata abubuwa daban-daban, wanda ake ganin cewa dukkanin waɗansu abubuwa da suke fitowa na aibi wajen ganin cewa an durƙusar da sojojin ƙasar Nijar hoto ƙasar Faransa ce. Sai dai kuma menene ribar ƙasar Faransa idan dai har ta yi wa wannan gwamnati ta mulkin soja haka? Ana ganin cewa gwamnatin mulkin soja da ta zo yanzu duk ta kankane albarkatun ƙasar Nijar, wanda ta hana a cuci ƙasar Nijar, ta kuma hana a ci gaba da fitarwa da ƙasar Faransa uranium ɗinta da kuma man fetur ɗinta, ta hana duk baki ɗaya a riƙa yin alƙalla da Faransa, ta toshe dukkanin wata hanyar kasuwanci da ƙasar ta Faransa, wanda ake ganin wa'innan dalilan su ne dalilai mafi a jawo hankali waɗanda ya sa ita kanta Faransa take ganin cewa ya dace a ce yanzu ta hari ƙasar Nijar da irin maudu'an da suke cikin zuciyarta, ko domin su kan sojojin su yarda da gamsuwar cewa da kansu ba za su iya mulkar ƙasar Nijar ɗin ba. A daga bisani idan dai mulkin farar hula ya dawo, to kaga kenan ƙasar Faransa za ta ci gaba da mulki a ƙasar Nijar ɗin. Inda a lokacin gwamnatin farar hula ana ganin cewa kamar ita ta kanta ƙasar Faransa ita ce nan take yin mulki, amma ba wai wanda yake akan gwamnatin ba. Ana ganin ba Bazoum ba ne yake yin mulki a cikin ƙasar Nijar ɗin, ita kanta ƙasar ta a Faransa ita ce nan take yin mulki a cikin ƙasar Nijar ɗin. Wannan abubuwa su ne abin da suke tabbata, kuma su ne zargin da shi kansa General Abdulrahman Tchiani ya yi kafin ya kai shi da ƙwace kujerar shugabancin ƙasa a hannun Muhammad Bazoum, wanda a yau kuma ya ƙwace kujerar, kuma sannan ya fita daga cikin ƙungiyar nan ta CEDEAO, wato dai ƙungiyar ECOWAS, ya kuma je ya haɗe kansa da ƙasar Burkina Faso da Mali, lallai babu shakka, da kuma ita kanta ƙasar ta Rasha. A kuwa maganar ƙungiyar AES, ƙasashen guda uku ne: Nijar, Burkina Faso da Mali, wanda su dukansu sun kasance sojoji ne suke mulkar wayannan ƙasashe. Za mu ga cewar idan mun juya ƙasar ta ita kanta Mali, shugaban ƙasar Mali mun san da cewa shi kansa Assimi Goita ne. Idan mun juya ƙasar Burkina Faso, za mu ga cewa shi ma kanta Kanal Ibrahim Traore ne. Idan mun juyo ƙasar a ta ita kanta Nijar, Brigadier Abdulrahman Tchiani ne. Dukan su sojoji ne waɗanda suka kasance masu madafun iko, sannan kuma su ne shugabannin ƙasashe. Wannan su ne dalilan da yasa suka haɗe kansu suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suke iya taimakon wannan ƙasa idan 'yan ta'adda sun je wannan ƙasa, suke iya ɗaukar jiragai a je domin a yaƙi 'yan ta'addan. Wannan dai shine haɗakar kan da suka yi kuma haɗakar gwiwar da suka yi suka fita daga ECOWAS. Duk da cewa wannan fita da suka yi daga ƙungiyar ECOWAS ɗin hakan ya taɓa ECOWAS, ya kuma taɓa mata zuciya, ta ji raɗaɗi ƙwarai da gaske, amma bai hana ganin cewa ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Mali da Burkina Faso sun ci gaba ba akan wannan maudu'i nasu. Nan kuma ba su nuna tsoron wannan ƙungiya ta ECOWAS ba akan cewa za ta iya kawo masu cikas akan al'amuransu na yau da kullum. Sun ci gaba da gudanar da duk abubuwan da suke aikatawa a cikin wa'annan ƙasashe nasu, wato dai ƙasar Nijar da Burkina Faso da kuma Mali. Yanzu haka wa'annan ƙasashe har yanzu suna kan dabansu na ganin cewa za su ci gaba da rayuwa a cikin ƙungiya ɗaya, wato dai ta AES, babu gudu babu ja da baya. Sannan kuma suna masu ƙara gargaɗar ECOWAS akan cewa ta fita daga cikin huruminsu, duba da ba san lokacin da za su dawo daga cikin wannan tunani nasu ba, da suna ganin tunanin nasu shine daidai wanda ya zo daidai da za su gyara goben ƙasarsu. Ila yau haka aka yi, domin kuwa ƙasar Nijar yanzu haka ta samu ci gaba ninkin ba ninkin lokacin da ita kanta gwamnatin farar hula take kai. Ita ko dama ƙasar Mali ta daɗe da samun wannan ci gaban tun bayan da Assimi Goita ya kwaci mulkin ƙasar. Ita ma kuma Ibrahim Traore ya daɗe da samar mata, ƙasar Burkina Faso ya daɗe da samar mata da 'yanci mai kyau. Sannan kuma har sha'awarta mutane suke yi na Afirka suna shiga ƙasashen domin su je su kasuwanci a can, su je su aikatau da sauran abubuwa na neman kuɗi. Yanzu ƙasar Nijar ita ma an fara shige da ficen cikinta, sai dai kuma dandanan dandanan shugaban ƙasar Nijar ɗin shi kansa General Abdulrahman Tchiani ya kafa sabuwar doka a dangane da abin da ya shafi ƙasar, ganin cewa babu wani wanda zai riƙa shigan mai ƙasa ba tare da ya yi takarda ba, wato dai ta izinin shiga ƙasar, idan dai ba daga ƙasar Mali yake ba ko kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda ya tabbatar mana da cewa lalle akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin ƙasar Mali da Burkina Faso da Nijar, amma sauran ƙasashe na Afirka ko oho. Lalle babu shakka shugabannin waɗannan ƙasashe jajirtattu ne, haka zalika haziƙai ne. In haka muna masu fatan alkhairi. Hakika a daidai wannan lokaci dai har yanzu ƙasar Nijar ɗin tana fuskantar ƙalubale, sai dai a daidai wannan lokaci tana ta ɗauko hanyoyi irin waɗanda za ta yi maganin ƙalubalance ƙalubalancen da take fuskanta ta ɓangaren tashi da addu'o'i, ta ɓangaren yin abubuwa mabambanta waɗanda za su kawo mata zaman lafiya tare da sulhu a dangane da 'yan ta'addan da suke neman kawo ta ƙasa da kuma 'yan ƙasashen da suke neman durƙusar da ita kanta ƙasar ta Nijar. A daidai wannan lokaci lallai babu shakka sun dage, babu zagon ƙasa, su duka sun tashi wajen yin addu'a tare da gaya wa Allah buƙatu a dangane da waɗanda suke neman kawo ƙarshen ƙasar Nijar ɗin da kuma kawo ƙarshen ƙungiyoyin na ECOWAS, daidai wannan ƙungiyoyin na AES. Babu shakka sun haɗe kansu a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ganin cewa sun magance dukkanin wata ɓaraka da za ta shigo daga cikin ƙasar Faransa ko kuma ƙasar Benin makwabciyarsu, domin kuwa sun daɗe suna zargin ƙasar Benin da waɗansu ƙasashe waɗanda suke na gefe-gefe, wanda yanzu haka ita ma ƙasar Najeriya ta zama abin zargin su. Masu sauraron mu na yau da kullum, da wannan muke so mu ce za mu dasa aya a nan dangane da sharshin abin da ya shafi ƙasar Nijar da kuma irin ƙalubalen da take fuskanta kuma ta fuskanta a baya, kuma yanzu ma take ci gaba da fuskanta da sauran ƙasashe masu biye mata baya ta kwarorinta na ƙungiyar ta AES, wato dai ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso da ita kanta ƙasar ta Nijar. Su dukansu sun kasance a cikin ƙungiya ɗaya ta AES wanda suka fita daga CEDEAO ɗin, wato dai ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu ta gamayyar ƙasashe 16 na yammacin Afirka. Da babu shakka yanzu haka sun haɗe kansu kuma sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya su wa'annan ƙasashe a ƙarƙashin mulkin sojoji guda uku: Assimi Goita Mali, shi kuma Ibrahim Traore ƙasar Burkina Faso, da kuma shi kansa a Abdulrahman Tchiani, wato dai ƙasar ta Nijar. To fatan alkhairi a gare ku sojoji masu shigewa gaba. A sauraron mu ne da kullum, da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da likin tashar tamu. Za mu ci gaba da kawo muku labarai masu nishaɗantarwa da ban dariya da ban al'ajabi, sannan kuma da ba adadi dai kawai.